Sunana DSP Abubakar Sadiq Aliyu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina. A rundunar ta yi nasarar kama wata mata mai kimanin shekaru 23 da haihuwa, wanda take zaune a garin Daura, ƙaramar hukumar Daura ta jihar Katsina, bisa zarginta da hannu a cikin kashe abokiyar zamanta. Abin da ya faru shine a ranar 24 ga watan Mayu shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 11 na dare, mun samu rahoto a ofishinmu da ke Sabon Garin Daura ta hanyar wani mutumi mai suna Nasir Yusuf, wanda ya kasance shine mijin wa'innan mata guda biyu, a inda ya sanar da mu cewa ya dawo daga kasuwa a daidai wannan lokaci, inda isarsa gida ke da wuya sai ya tarar da uwar gidansa a kwance face-face cikin jini, sai ya gaggawar sanar da hukumar 'yan sanda mafi kusa. Da samun wannan rahoto, jami'inmu da ke kula da wannan shiya ta Sabon Garin Daura ya jagoranci tawagar jami'an 'yan sanda zuwa wannan guri. A zuwan su ke da wuya suka iske wannan mata cikin jini, inda suka yi gaggawar a kai ta asibiti domin samun kula ta ƙwararru a ɓangaren lafiya. Isar su ke da wuya, a likitan da ke aiki a wannan lokaci ya tabbatar da rasuwar wannan mata. A yayin gudanar da bincike, rundunar mun yi nasarar kama ita wannan amarya ta wannan mata mai suna Rabi'a Labaran, mai kimanin shekaru 23 da haihuwa, bisa zarginta da hannu a aikata wannan aika-aika, a inda yayin gudanar da bincike ya tabbatar da cewa wannan mata an cake ta ne da wuƙa har a wurare uku, inda ya haɗa da kanta da wuyanta da kuma bayanta. A daga bisani yayin gudanar da bincike, wadda ake zargi ta amsa wannan zargi da ake yi mata, ba ta yi musu ba, a inda ta bayyana cewa wannan ya faru ne biyo bayan wani saɓani da suka samu da ita da abokiyar zamanta. A mai girma kwamishinan 'yan sanda reshen jihar Katsina, CP Bello Shehu PSC FDC MNIM, yana kira ga ɗaukakin al'umma da su guji ɗaukar doka a hannunsu, wanda mafi akasarin lokuta ɗaukar doka a hannu yana kai mutum ga aikin da na sani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.